Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Amsar ki nake son ji, kin koya ma Zainab ana aure ko ba a ƙare karatu ba, don haka ita ma za ta kwaikwaye ki ne. Na ce ni ma dole ai aka min, ba da so na ba. Waye miki dole? Ya faɗa yana murmushi. Na ce ka fi wacce kake tambaya sanin amsa. Ai na ɗauka Maryam ta yi miki nasiha ne jin kalaman haƙurin da kika bani ɗazun. Dan na san ba halinki ba ne, aro kika yi. Kai har yaushe ka san wani halina? Tunda ba zama courtship muka yi da kai ba balle ka sani, ka san komai nawa. Wani irin courtship kike son mu yi da ke bayan wanda muka yi da ke a baya? Ban samu ba shi amsa ba motar shi ta shigo gate ɗin gidan. Wani dogon mutum fari kanshi a koyaushe a cikin naɗi, yana rataye da takobi always a kafaɗar shi. Yana rataye da takobi always a kafaɗar shi ya taso ya wangale gate ɗin muka shiga. Motar mu na danna kai motar Nafisa na ƙoƙarin fitowa a gidan. Wanda dama ashe ita Buzu mai gadi ya buɗe ma ƙofar fita daga gidan. Sau ɗaya na kalle ta na kawar da kaina gefe ɗayan ɓangaren, kallon ta bi shi. Shi ma kallon nata yayi ya kawar da kai, ganin shi bai sa ta dawo ba ko ta tsaya, sai ta fice a gidan. Kan shi ya girgiza a cikin takaici ba tare da yi magana ba. Ya samu wuri ya faka motar, na yi saurin kama ƙofar zan buɗe. Amma sai na ji ƙofar a rufe. Na jiyo na kalle shi. Zaune ya yi shiru ya kallo ni, na ce buɗe min in fita, ya ce mana. Buɗe min in fita, ya ce mana. Ya ce ban gama da ke ba tukun. Zama na gyara ina sauraron shi, iska ya ɗan furzo daga bakin shi. Tare da sauke numfashin shi ya ce kin san yau ranar girkin ki ne ko? Na jiyo na kalle shi tare da faɗin ina da ranar girki ne a gidanka? Ko matarka ta yarda ne a bani girkinta? Ko matarka ta yarda a bani girkinta ta gama cin ramuwar girkinta da na ci mata? Ya ɗan murmusa tare da faɗin ko can bata ci wani ranar girkin ki ba, dan ni ba jahili ba ne ba. Na san abin da nake yi fa Khadija. Wannan haukar da take ba wai zai ruɗar da ni ba ne in afka sharrin shaiɗan. Na daina shiga gurinki ne don na ga kina da lalura ya sa na ɗaga miki ƙafa. Baki na turo gaba tare da ƙara yunƙurin buɗe ƙofar motar ina son fita daga cikinta, na ji ya danna abu a ƙofar. Ya yi ƙara ya ce kin dai ji na faɗa miki. Fita na yi ba tare da na jiyo gare shi ba, na fice daga cikin motar. Ya bi ni da kallo har na shige ciki da sallama a bakina. Suna falo zaune kamar kullum suna hirarsu, babu wacce ta karɓa min sallama ta. Ni ma kuma ban damu da sai sun amsa min ba, na fara wuce wurin da suke zaune. Suna gani na sai suka yi tsit. Da farko da na ɗan wuce su sai suka saka dariya irin wanda ke sa mutum ya tsargu ɗin nan. Hakan bai sa na jiyo gare su ba sai da na kai ƙofa ta na jiyo na dawo gare su. Duk suka mai da hankalinsu gare ni. Na yi musu kallon tsaf ga baki ɗayansu tare da faɗin wace ce mai share-share a gidan nan? Shiru suka yi suna kallo na ga baki ɗayansu. Na sake faɗin mai shara nake tambaya a cikinku da wacce ke girki, don za a yi min gyaran ɗaki ne da girki yanzu. Yanyala ce ta amsa min da babu wata mai aiki a cikinmu da za ta yi miki aiki, a ƙarƙashin Nafisa muke zaune nan dukkanku. Dukkanmu yarinya. Shigowar shi a bayana ya sa na juya a wurin shi ina kallon shi. Tambayar me ke faruwa ne ya tsaya yi, na ce kai ka ce min 'yan aiki ne su. Idan ina da buƙatar wani abin in kira mai yi ta yi min. Ya ce ƙwarai da gaske. Yanzu ya aka yi? Na ce yanzu ya aka yi na buƙaci mai shara da mai girki sun ce babu a cikinsu. Asali ma su a ƙarƙashin Nafisa suke zaune. Ya ce haka ne? Tare da kallonsa ya ce tun da a ƙarƙashinta kuke ba aikin gidan nan kuka zauna ku yi ba. Sai ta zo ta sama muku wurin da za ku zauna daga yau ɗin nan ba sai gobe ba. Yana faɗin haka ya juya ya fara tafiya. Muryar wata daga cikinsu ne take tambayar wane guri za su share min. Na nuna mata falon gaba ɗaya na ce nan nake son a share a gyara. Ba na son daga yau in ƙara samun falon na haka. Sai mai girki. Idan akwai zan so ta biyo ni ta ji me za a girka mana a gidan kowa ya ci. Ina faɗin haka na juya na fara tafiya, ban tsaya sauraron me za su ce ba. Na buɗe fat ɗina tare da addu'a a bakina na shiga, sai da na ajiye tarkacen takarduna da na shigo da su. Na faɗa ban ɗaki na watso ruwa. Na sauya tufafin jikina, ɗan ƙaramin kicin ɗina da ke manne a fat ɗina wanda nake ɗan yin aikin abin da zan ci na buɗe na shiga. Motsi na ji a falon ya sa na fito.
Wata buzuwa na gani tsaye tana faɗin zancen girkin da kika yi ne ya kawo ni. Na ce da ita, abinci za ki girka wanda mutanen da ke gidan nan za su ci. Ga ni nan fitowa yanzu zan duba abin da za a dafa. Ta juya ta fita, ni kuma na ci gaba da abin da nake yi a kicin ɗin nawa, na ɗora komai na fito na same ta tare da wata. Nan muka fara aiki da su, cikin ɗan lokaci kaɗan muka girka tuwo da miya wanda zai wadaci wa'yanda ke gidan. Ga mamakin su ban tsaya ɗiba ba, sai dai na zuba wa duk wani ɗan aiki suna faɗa min muka gama. Lokacin magariba ya yi kuwa. Pot ɗina na koma na samu cocktail ɗin da na ɗora ya dahu yadda nake so. Na sauke na zuba a filasai tare da ɗora wutar tuwon alkama nake son tuƙa mishi. Sai miyar yauƙi da zan ɗan yi a haɗa da jan miyar cocktail ɗin da na dafa. Kafin 8:30 na gama komai, na je na wanka na fito na fara gabatar da sallah. Na ɗan daɗe a zaune ina addu'a kafin in tashi in shirya kaina. Abin da Anti Maryam ta aiko min na buɗe na karanta bayanin su, turaren na shafa tare da bin kowane gaɓɓan jikina na goga kaɗan, na ɗauko wani Ethiopian abaya na saka a jikina. Sai da na gama na fara tunanin yadda za mu kwashe da buzuwa yau a gidan. Gashi na bi shawarar Maryam na yi yadda ta ce, amma kuma matsalar shi ne buzuwa yanzu. Na ce a raina dole ne Anti Fati ta kasa jure wannan fitinar na buzuwa. Ta bar mata gida duk da mijin wanda na fahimci ta inda mijin yake ganin laifinta. Sai yanzu da na shiga wannan tarkon nake ƙara fahimtar dalilinta na barwa wata mijinta da gidanta gabaki.
Na ce a raina dole ne Anti Fati ta kasa jure wannan fitinar na buzuwa ta bar mata gida. Duk da mijin wanda na fahimci ta ne ashe ke ganin laifinta. Sai yanzu da na shiga wannan tarkon nake ƙara fahimtar dalilinta na barwa wata mijinta da gidanta gabaki ɗaya. Ta zaɓi zama a inda ba ta samun kulawar shi yadda ya kamata a can.
Miƙewa na yi tare da faɗin Allah ya. Miƙewa na yi tare da faɗin Allah ya. Allah ya hau da ni kan wannan matar shu'uma ta gidan nan. Ƙamshin humra da body spray na oud da na shafe jikina da shi ne ya amsa ko'ina na girma a gidan. Na shirya komai da zan buƙata a basket na jawo ƙofar fat ɗina na mishi key. Turaren ne ya jawo hankalinsu inda suke zaune suna cin abincin da muka girka in general na gidan. A raina na ce, a gulmamai ashe suna son cin abincin, gashi yanzu duk suna cin abincin da suka tsaya min iskanci. Sama na haye zuwa wurin mai gidan, basket ɗin na ajiye ba tare da na jera ba, na nufi cikin ɗakin kai tsaye inda na same shi ya fito daga wanka kenan yana goge jikin shi. Juyawa ne da sauri zan koma, muryar shi na ji yana tsaye da ni a inda nake yana faɗin ina kuma za ki? Ba kin zo cika ladanki ba ne kuma za ki koma? Na ce ni ba shi ya kawo ni ba, zuwa na yi in gyara ma guri. Da kuma abincin da na kawo. Yana tsaye nufo inda yake ya tsaya yana kallo na, a zaton shi gurin shi zan zo, sai ya ga na wuce na shiga bathroom ɗin. Na rufo. Gyara na yi sosai, ban so ya yi dare ba amma ban da lokacin yi don na makara ga yin hakan. Ko da na fito na samu ya gama ya sauka ƙasa, na gyara mai ɗakin na goge ko ina, ina gab da ƙarasawa ya shigo ɗakin. Ɗauke da jakar da yake fita aiki da shi yana fito da laptop ɗin shi a ciki. Na gama na ce da shi abinci fa, don ni zan koma fat ɗina. Da yake shi ɗan zolaya ne sai cewa ya yi wannan kwalliyar da ƙamshin wa za ki kai ya shaƙa ko ya gani. Kaina na yi wa kwalliya ba wani ba. Ya ce ƙarya kike wallahi ni kika yi wa. Kuma ban gama gani ba da shaƙa don ban biya ki ladan yi ba. Kai dai ka sani, na faɗa na ƙara da cewa kai dama ba a yi maka abin arziki ai a wanye lafiya sai ka samu abin da ka ce wa mutum. Yanzu kuma wane laifi ne dan na ga abin sha'awa a matata na yaba, ko ba yaban ba kike so in miki ba ne? Fita na yi ban ba shi amsa ba sai da na kai ƙofa na ce idan ka gama abinci yana dining yana jiran ka, ni sai da safe. Na gama nawa. Ya ce kada ki soma ki bar fat ɗin nan don ba ki gama ba. Fita na zuwa dining ɗin na jera mai abincin, ina cikin jerawa ne ya fito daga ɗakin. Ban ji fitowar shi ba sai jin hannuwan shi na yi saman waist ɗina yana min cakulkuli. Da wani irin zabura na ɗago na watsa mai harara tare da faɗin ka bar min hakan please. Zama yana faɗin ina da doka ne a can abina kuma kar ki manta fa kayana ne a gurin. Ban san me yasa yake son min irin wannan maganar ba da take sa ni jin kunya ba. Ban ɗago kaina ba don na fahimci shi bai san kunya ba. Ganin ya zauna na jawo plate ɗin na fara zuba mai abincin. Yana zaune ya balance saman kujerar da yake zaune yana kallon abincin da nake zuba mai. Bai yi magana ba, jin bai tanka min ba ya sa na ɗago kaina ina kallon shi tare da faɗin Ya isa ne ko in ƙara? Ya ce idan za mu iya cinye wannan ɗin ki bar shi haka nan ko kuma ki ƙara idan ba zai ishe mu ba. Dan tare za mu ci. Da sauri na ɗago kaina na ce da shi ni fa na ƙoshi don na ci abinci a gurin Maryam ɗazun. Ya ce wannan ba reason ba ne ki zauna ki ci abinci. Na ce ba na cin abinci sau biyu a wuni haka. Haka ƙa'ida na yake. Ai kuwa ya dace ki koyi ci daga yau, ya faɗa hakan. Gani ne kamar bai yarda da ni ba ne ya sa na je na ja kujera ɗaya na zauna a kusa da shi tare da wanke hannuna na soma ci. Yana zaune ya haɗe hannayen shi saman chest ɗin shi ya ƙura min ido. Ɗago kai ne na ɗan kalle shi, ganin bai fara cin abincin ba bakin shi ya buɗe min. Sai na ɗan harare shi ya ce ba kya son in ci abinci kenan ashe. Na ce kai ni wallahi kana takura min har abinci ma na girka kuma cin ma ba za ka yi da kanka ba sai an baka a baki. Ganin da gaske ba zai ci ba na ɗebo ƙaton loma na nufi bakin shi da shi. Sai da ya murmushi ganin lomar da na ɗebo ɗin. Ya buɗe bakin shi da nufin in sa mai Nafisa ce ta shigo tana watsa mana harara. Daga ni har shi ta ce karuwancin da ake maka kenan tun a waje har ya ruɗe ka ashe? I ya ce mata ashe ke ma kin gani yanzu akwai wacce ta damu da cina da shana a gidan nan tun daga cikin gani kin yi magana. Lomar da ya bani da shi a hannu na miƙa mishi ya buɗe baki ya haɗe abincin. Ta kai makalo ta ce wannan ƙaryar ba zai ruɗa ni ba. Na zo ne na ji dalilin da matarka za ta sa min ‘yan uwana aiki haka a gidan. A wane dalili nata za ta saka su su yi mata aiki? ‘Yan uwanki ko ‘yan aikin gidana kike nufi? Dan biyan su nake yi kuma inda suke zama ta sa su gyara. Abinci kuma na ga su ma sun ci da suka girka sai kuma me yayi saura? Samad, da bakinka yau kake faɗa maka kan ‘yan uwana a gaban wannan fitsararriyar mara kunyar yarinyar mai son katsalandan? To bari ka ji. Ban ɗauko su gidan nan don wata shegiyar matarka can ta dinga saka min su aiki ba. Don buƙatar kaina na kawo su nan, ba na wani ba can daban. Ya ce idan dai za su ci gaba da zama a gidan nan ya zama wajibi su yi duk wani abun da kowa na gidan nan zai saka su su yi. Muddin kina son zaman su a gidan nan kuwa, wallahi wannan ba za ta saka su komai ba daga yau. Ba za ta sake saka su komai ba daga yau. Wannan ma da suka yi don bana gidan ne aka sami yin hakan. Ya ce ashe ko ƙarshen zamansa a gidan nan ya zo kenan. Don muddin ta saka su wani abin ba su yi ba, zaman su ya ƙare a gidan nan na faɗa miki. Ta ce a kan matarka kake faɗa min haka? Ba za su yi ba kuma ba za su bar gidan nan ba sai dai ita ta bar min gidana wallahi. In ba haka ba sai dai mu tafi tare da su idan ma korarsu za ka yi daga gidan. Ka ji na faɗa maka. Ya ce da ita, haka ai ya fi nono fari a gurina idan za ku tafi duka har da ke ɗin. Ido waje take faɗin Samad, akan wannan abar kake faɗa min wa'annan baƙaƙen maganganun haka har da cewa sai dai mu tafi tare da su ɗin. Ƙwarai kuwa, muddin ba za ku bi abin da na umarce ku da shi ba kuwa ni ma a shirye nake da matakin da za ki ɗauka ɗin. Ta ce ke kuma bari ki ji, Samad a tafin hannuna yake idan kina taƙama da guntun asirin da kuka yi mishi ne na ba ki kwana 7 a gidan nan. Idan kin taɓa zama kin zauna in baki taɓa zama ba baki idan kin taɓa zama kin zauna in baki taɓa zama ba baki taɓa da ba za ki taɓa da shi ba don wannan ɗanɗanar haukacin na bari kika yi na zama da shi ɗin. Ya ce tana barin gidan nan ki tabbatar da tare za ku bar shi. Don kin san ni ba saki ko wani abu a gidana. Duk wani abin da za ki mata ki tabbatar da kafin ya same ta ke ce ta farko da zai sama. Kai na girgiza ina murmushi na ce buɗe baki ka ci abinci kada ya sanyi. Ka tsaya kana magana akan abin da bai da ma'ana. Buɗe bakin ya kamar wani yaro na cigaba da zuba mai abincin yana ci. Ta ɗan tsaya tana kallon mu sai masifa take surfa mishi. Ni dai ina murmushi. Ta nufa wurin ya ce idan kika kuskura kika taɓa wani abu a nan a bakin aurenki kenan da ni wallahi. Ido waje take kallon shi sai ta juya ta fita a fusace ta bar gurin tana fita. Na tsame hannuna ga abincin ina wankewa tare da miƙewa. Kai ya girgiza min tare da faɗin na ce da ke na ƙoshi ne na gama baka ka ƙarasa da kanka. Wannan masifar taku ya ishe ni haka wallahi. Mace kamar akan ta aka fara kishiya. Na fara tafiya sai na ji ya kamo ni hannu sai na ji ya kamo min hannuna zuwa jikin shi. Wani irin shock ne ya ziyarce ni a lokaci ɗaya.
Cikin ƙarfin hali na ce da shi, ka sake ni don Allah. Murmushi na ji yayi, na ƙara jin haushi. Na ƙara jin haushi a raina na ce a fili, ka san ba ka iyawa da gidanka haka ka ɗauko ni don ku ɓata min ƙuruciyata ko me? Jawo ni ya yi na ƙara faɗawa saman jikin shi da kyau ina ƙoƙarin zillewa ya matse ni har ba na iya motsin komai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku.